Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni, fuska ta ki ta zama madubi. Kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah, barkanmu da shan ruwa. Har yanzu muna cikin littafin Jihadi na wallafar Siyama Ibrahim, kashi na huɗu. Ita yar uwar nata ce ta dawo, ta zo har ƙasa ta gaida mahaifin nasu. Tana mai masa sallamar za ta tafi don private plane ɗin mijinta za ta bi dan da wasu 'yan mintuna zuwa gidansa Abuja. Sosai ya tambaye ta ko tana da wata matsala ne, amma ta nuna babu. But still sai da ya mata transferin kuɗaɗe a account ɗinta, ta yi masa godiya, ta juya ta bi bayan mahaifiyarta da ke ta kiran sunanta akan ta fito su tafi. Ko isar ta kallo yar uwarta bata yi ba, ta wuce. Sai mahaifin nasu ya dawo da dubansa gare ta dan ya san fushi suke yi da ita tunda bata tare da su. Ya ce mata, "Mama, serve me, I'm too eager to eat my baby's meal." Dariyar take ta yi, ta yi serving ɗinsa, sannan suka zauna suna ci a tare suna ɗan hira. Sai misalin ƙarfe 7 na dare ya bar gidan, wanda lokacin har ta tafi gida, amma still mahaifiyarsu bata dawo ba. Ba kuma ta ɗauki kiraye-kirayen da yake mata ba, dan dole ya kama hanyar komawa gidan amaryarsa, inda ya tsaya a hanya ya sauke faralin sallar isha'i kafin ya ci gaba tafiya. Very eager to see her sweet bye. Serious hug ta yi wa Diamond Fido kamar ba za ta rabu da ita ba, har sai da aka fara yi musu dariya, sannan ta jasa suka tafi falanta can ciki inda aka fara mai da zance ana hira da raha. Ko da wasa babu wanda ya wani kawo zancen how did she feel about her first night, dan ba shi ba ne a gaban su. Unlike wasu ƙawayen ko amare da ke Allah Allah aminan su zo a mai da zancen yanda aka fafata. Da hira yayi daɗi ma suka fara batun shiga su yi girki, but sanin sam cikin su babu wacce ta iya abin kirki, sai ta hana su, tace bar ta ɗora musu abinci. Sun ji daɗin hakan sosai dan alama ce ta gidan mijinta ya karɓe ta fiye da yadda suka yi tsammani. Haka ta ɗora girkin tana dubawa tana dawa suna hira. Ko da lokacin sallah yayi, duk a nan suka yi sallar. A lokacin abincin har ya nuna. Diamond Fido ce ta kawo idea ɗin a zuzzuba abincin a manyan tire, dan wannan ne karansu na ƙarshe da za su ci abinci a tare irin haka. Dan koda za su kuma to da wuya, watakila sai bayan ta haihu, duba da uzurarrukan da kowace take ciki. Hakan ya ba da ma'ana sosai dan tire kusan huɗu suka cike da abinci, sai wani fruit salad mai sha'awar kallo. Duka ƙasan falo suka zauna suka ci abincin nasu cikin walwala har suka ƙarasa, nan ma suka ce za su yi wanke-wanke tare, amma ta hana su, ta ce su bari za ta yi. Bayan mintuna ta fito ta same su, aka ɗan taɓa hira. Misalin ƙarfe 4 duk suka kwalliye fuskokinsu dan motar da zai kai su gida duk ya zo. Kasancewar huɗu a cikin su 'yan Abuja ne, ɗaya ce tal 'yar Lagos, so ita ɗin ma bin su za ta yi zuwa Abuja, washe gari ta bi jirgi zuwa Lagos ɗin. Ko kaɗan bata so hakan ba, dole ta haƙura suka miƙo mata gift ɗinsu, wai post wedding gift as they title it. Abin ma abin dariya, ta san ba wani abin kirki ne a cikin gift pack ɗin ba sai kayan tsokana. So ta yi musu godiya sosai ta raka suka shiga motar. Sai Diamond Fido ta fito ta matso kusa da ita, ta rage murya ta ce, "Babe, kar fa ki yarda ki biyo matar nan. Duk wani burgar da za ta zo ta yi miki ƙyale ta, duk borin da za ta yi miki ki yi kamar baki san me take yi ba. Just fight for your position a zuciyar mijinki, dan shi kike zaman sa ba ita ba. Kuma ki tuna wannan jihadi ne naki, is not just a mere sacrifice, so don't leave a chance, always take it away and in a rush, okay?" Ta ida maganar tana ɗaga mata gira, sai ta gyaɗa mata kai tana jin ƙaunar Diamond Fido ɗin har cikin zuciyarta, dan ita ɗin ta daban ce a cikin aminanta. Riko hannunta ta yi da alamar ƙwarin gwiwa tare da ita ce, "Insha Allah Diamond, ba za ki samu akasin wannan shawarar naki daga gare ni ba. I promise you, kuma very soon za mu zo Abuja hutu." Murmushi suka sakar wa junansu, sannan suka yi waving junansu, ta shige motar ya tashi. Sai da suka bar gidan sannan ta koma ciki tana kallon wuraren da suka zauna tare da jin kamar su dawo. Kewar mijinta ne ya rinka tsargata. Haka dai ta fara haramar ɗora masa dinner, don mantawa ma ta yi da wayarta a bedroom. Bare ta tuna ta kira shi don sanin ya lafiyarsa yake. Tuwon semovita ta yi da miyar vegetable wanda ya sha ganyayyaki da dama har da stockfish da namomi. Sannan ta yi masa fruit salad da pineapple juice. Ta sanya kowanne a mahallinsa. Ta kai dining area ta jera, sannan ta tafi ta yi wanka dan dare yayi. Sallar magariba har ya riske ta a kicin. Dole ta hanzarta ta yi kafin isha'i ya same ta. Wuraren ƙarfe 8 da minti 15 ta ji shigowarsa a cikin gidan. Don haka ta ƙara sauri ta kammala dressing ɗinta. Wata yaloluwar doguwar riga ce ta sanya a jikinta. Kafar nan tata ya sha siririyar sarƙar ƙafa. Dama ga hasken fata. Sai ya haɗe ya saje da jan lallen da aka yi mata designing ɗinsa. Ko kaɗan rigar bai matse ta ba. Sai ta sama ne ya ɗan kama ta. Fuskar ta less heavy makeup ta yi masa don kar ya sauya mata kamanni. Kanta kuwa wani irin ɗaurin ɗan kwali ta yi masa. Sannan.
Sannan ta barbaɗe turaruka masu daɗin ƙamshi a jikinta. A ɗan hanzarce ta fito zuwa falo, ta kuwa sa'ar bai ƙarasa shigowa ba, don haka ta nemi wuri daidai bayan labule ta shige ciki. Babu tunanin komai ya shigo cikin falon, inda walwalarsa ta ƙaru, ya tsaya yana ba hancinsa abin da ya dace, don ƙamshi ne ba na wasa ba ke tashi a cikin falon. Sai da ya ɗauki sakanni kafin ya fara cire kafafunsa don proceeding zuwa ciki. Tana kallon sa a sace tana murmushi, sai ta ji ya fara rero sunayen da ya saba kiranta da su, musamman daga daren jiya zuwa yau. "Mine, ina kike? Your hubby is back home. Baby sugar, come to hubby. Apple pie, yours is back home. Just show up. I'm eager to see you next to me." Dariya ya bata jin yanda ya wani zamo kamar ta, duk kuwa da ya haife ta. Yana tsaye yana nanata waɗannan kalaman tana jin sa, sai yanke hukuncin leƙa cikin bedroom ɗinsu, hala tana ciki. Ji yayi an bashi wani tight welcome back home ta bayansa. Wani irin limshe idanunsa yayi yana jin yadda ta kwanto masa tana marza bayansa, wani abu ne ya tsarga. Sannan ta yarda ya ga fuskar ta, ta hana hakan. Ya biye mata suka daɗe a haka, daga bisani ta magantu. "Where have you been tun safe baka dawo ba kuma baka kira ni ba, bayan ka san cewa ni kaɗai ce, dan mama ba barin kowa za ta yi ya zo min a yau ba?" Tausayi ta bashi sosai, sai ya saurin burkito ta dan ya bata haƙuri, amma wannan elegant appearance ɗin nata ya saka dan dole ya nutsu yana karewa halittar ta kallo kafin ta fara yi masa dariya tana faɗin, "Ya abi, you look so tense." Jawo ta yayi ya bata wani hugging mai rai da lafiya, yana ji kamar kar ya barta, ya dawwama tare da ita a hakan har ƙarshen abada. Bata ce da shi komai ba sai da ya gaji dan kansa, sannan ya ɗago ya dube ta suna kallon juna. Ya rasa ma abin da zai faɗa, dan yanzu ne yake tantance yarinya ɗanya sharaf ya auro, kuma aka yi sa'a tana da kyawun fuska da kyawun hali. Most of all, ita ɗin rayuwarsa ce baki ɗaya. Kissing goshinta yayi yana admiring beauty ɗinta tare da zuzuta kyawunta. Ita kam a daɗinta, dan dama saboda shi ta yi kwalliyar, kuma ya gani har ya yaba. Don haka bai mata wuyar farta masa, "I really appreciate your compliment, hero." Dan sosai ya mantar da ita matsayinta a gare shi as his second wife. Daga ita sai shi, dan mantar da ita yi position ɗinta a rayuwarsa. Zai yi magana ta hana shi, dan ta san sabon sunan ta kira shi da shi ne yake son tofa albarkacin bakinsa a kai. But bata bari ba, ta jawo hannunsa suka shiga daga ciki. Abincinsu suke ci suna hirar soyayyarsu kaɗan kaɗan. Yana tambayar ta yaushe take son komawa Abuja da zama temporarily, dan next month ya kamata ta yi resuming makarantar ta. Dan nutsuwa ta yi, cikin girmamawa ta ce da shi, "Hero, na bar maka zaɓi. Duk lokacin da ka koma bakin aikin ka, ni ma dole in kasance tare da kai, ko da kuwa lokacin komawa ta makarantar bata iso ba. Inda kake nan nake, ya zauji." Shiru yayi yana kallon ta kamar na 'yan sakanni, sai da ta ɗan taɓa shi kamar bata san me ta faɗa ba da ya saka shi a halin da ya shiga, saboda sai da ta lankwaya murna ta maida shi solo yayin da take furta kalmar ya zauji ɗin nan. "Hero, are you okay?" Gyaɗa mata kai yayi, sai ta ce da shi a hankali, again trying to push him to the last line, "Okay, let's go to sleep ko? Dan yau su Diamond sun zo min sallama kuma sun jima, duk na gaji, hutu nake buƙata, amma na kasa samun sa har sai da na ga ka dawo gida safely. So taso mu je mu yi wutarin mu sai mu kwanta." Ya Rasulullahi, she's something else, ya faɗa a ransa, but a zahiri sai ya aro jarumta ya yafa, ya taso suka bar wurin. Sai da suka yi brush, suka yi alwala, suka yi wutarin, sannan duk suka sauya zuwa night wears ɗinsu mai kusan shige da juna. Kusa da shi ta kwanta, but tana gama gyara kanta a pillow ɗin ta yi bacci, sai ya jawo ta zuwa jikinsa yana faɗa mata cewa, "Not when I'm with you right under the same roof of marriage. Zaki na kwanciya bisa saman pillow. Here is where you belong to, baby." Ya faɗi hakan yana nuna mata jikinsa. Ƙasaitacciyar murmushi ta aika masa tana yaba nagartarsa, sai kuma ta kwantar da kan nata a jikinsa. Ko kafin ta ankare ta ga yana matsar da pillow ɗin da ke gadon su. Sai ta juya ta kalli throw pillow ɗin, sannan ta juya ta kalle shi da mamaki ta ce, "Hero, lafiya?" Kallanta yayi kamar baby na son nesanta kansa da abin ki, ya ce, "I'm jealous of them." Cike da mugun mamaki ta ce, "Jealous of them? Who?" Shi ma a yanayin zaƙuwa ya ce, "The pillows. Sun so sace min ke." Dariya sosai ta saki tana jin silly reason ɗinsa, sai ta ɗan shafa fuskarsa tana kallon ƙwayar idanuwansa ta ce, "Not when I'm alive and healthy. Mutum ka san bai isa ya raba ka da ni ba, hero, sai hukuncin Ubangiji. Bare bare pillow da ba su da rai bare numfashi. Ka sa a ranka cewa ni Sadiya taka ce har abada ko ma gaban abadan ɗin." Daɗi ya ji sosai, sai kuwa ya ƙara ƙanƙame ta yana kissing goshinta cikin shauƙi. Tana jin sa bata ce masa komai ba, sai can ya ce da ita a hankali, "Good night, sugar." Da muryar bacci da ya fara fusgarta ta amsa mai da cewa, "Good night, Hena." Very funny, ya ayyana a zuciyarsa dan dariya abin ya bashi. Kenan wani sunan ta saka masa bayan hero, but ta rinka ɓoye mai not until now. Nevertheless, he loved the name, dan daga duka rayuwarsa sunan ya fito kamar yadda ya bata mukamin a zuciyarsa. A sannu bacci shi ma ya ƙwace shi daga reality ya baby wife ɗinsa. Suka shiga baccinsu cikin kwanciyar hankali babu hayaniya. A ɓangaren Hajiya Maryam kuwa, lokacin da suka bar gidan ita da diyarta, babu inda ya kai su sai wani babban residence mai ji da kyau da tsari. A wulakance suka yi ta danna Hon har aka buɗe gate ɗin gidan, sannan suka shige ciki kamar za su bi ta kan mai kula da buɗe gate ɗin. Astin ta faka motar suka fito cikin sigar babu mutunci bare da'a, daga ita har diyar tata. Babu neman izini suka yi breaking zuwa cikin main parlor ɗin da ke gidan kamar gidansu ne. Kofi take ƙoƙarin miƙo masa bayan ta haɗa, sai suka ga mutane a kansu kamar an aiko su, babu sallama bare jiran ba da izinin shigowa. Ko da suka ɗago kansu sai suka ga mata guda biyu. Take shi mai gidan ya wayantar da abin da faɗin, "A'a, Hajiya Maryam cewa a gidan namu?" Kallon tsaf ta gama yi masa, sanin ta kawar da kanta kamar bata ji me ya ce ba. Ita matar ce ta kalle ta da alamar tambayar lafiya da safiyan nan a gidana? Sai kuwa yar halas ta amsa kamar ta ji abin da ke zuciyar matan nan. "Babu lafiya, ganina da kuka yi a gidanku don zuwa na yi in ji dalilin munakisar da kuka kulla ma a ƙarƙashin ƙasa. Ta yaya? Ina sauraron ku." Tana kaiwa nan shi mutumin ya tashi ya ba su guri domin ya ga wannan zancen mata ne ba nasu ba. Ai kuwa da harara ta raka bayansa kafin ta dawo kan matar ta lalla mata harara kamar mara hankali zautacciya ta ce, "Maimunatu, kin bani kunya, kin ba da mata a duniya, kin ji haushi wallahi tallahi. Karan kaf duniyar nan ki binciko ki zakulo, amma ki rasa dawa ɗanyar yarki za ta dasa rayuwarta ta har abada sai da tsoho ko? Tsohon ma ba wani bare ba, a'a, dan cikin gida. For crying out loud, gani kika yi kamar dabara kika yi ko? Duk dan kina son ganin bayana ki ga na faɗa a ƙasa. Me na tsare miki kwakwara nake so in sani yau a gidan nan? Kuma babu inda zan tafi sai kin yi min bayanai masu gamsarwa akan munafurcin da kika yi assigning diyarki ta je ta yi carrying out a rayuwar mijina da rayuwar gidanmu." Tana gama faɗin haka ta nemi wuri ta zauna, haka diyar nata ma ta zauna da bebinta a hannu. Ita kuwa matar nan sai tashi tsaye, babu alamun damuwa a tattare da ita ko a fuskar ta bai bayyana ba. Ta kare musu kallo tsaf, sannan ta maido mata da martani cikin kwanciyar hankali. "Maryama, na yi zaton kin fa haka dan ga ki ga yarki ga kuma jikanki. So I thought kin fa haka, kuma irin waɗannan ƙananun maganganun kin yafe kin ban ma wannan yar taki." Ta faɗa ta nuna Habiba. Aiko haka ta hayayyako mata kamar za ta ce wani abu, amma matar bata yarda ba ta ce, "No, go back and sit, friend. You see, in life we have what is called nature. This word nature is very sensitive word that can ruin or rearrange. Ina so na faɗa miki cewa so many marriages were based on nature and instead of being ruined, they have been rearranged. So me zai hana ki je ki karɓi abokiyar zaman ki ku yi zaman salin alim ba tare da an jiyo kanku ba? Dan kin ga wannan nature din babu abin da ba zai iya ba ko bai da capabilities ɗin yi. In har friendly advice kike nema daga gare ni, Maryama, ina baki shawarar ke mace ce kuma ya kamata a ce kin kama kanki." Ko da ta kai nan sai ta juya ta bar musu falon baki ɗaya. Kamar ta manna musu bori haka Hajiya Maryam ta ringa botsarewa har sai da diyarta ta rarrako ta suka bar gidan nan. Tana faɗin ai ba su gama ba sai ta dawo ta kuma fayyace mata dalilin munafurtanta da suka yi a rayuwa. Tana ta bore tana fazge-fazge haka dai diyar tata ta saka ta a mota suka bar gidan nan. Ita ta karɓi tuƙin motar duba da condition ɗin mahaifiyar nata. Bayan fitar su ne 'yan aiki suka zo don gyara wurin. Ita kuma dama Hajiya Maimunatu tana barin su ta nufi sashen mijinta. Hankali a tashe ta je, tana zuwa ta fara sauke masa kwandon laifi tana faɗin, "Kana dai gani ko jiya jiya da yin biki yarinya bata huta ba har wannan fitinanniyar matar ta fara sako ta a gaba ko? Kaga abubuwan cin zarafin da ta zo min da su kuwa duk dan yata ta aure mijinta. Ni fa tun fara hakan na hango shi yasa na kiyarda, amma ka kalailayen da zantuka har na haƙura. To ai ga irin ta nan. This woman will never stop har sai ta ga ta ɗaga hankalin Sadiya a gidan mijinta. Kuma ka sani sarai bakin Sadiya a fannin aikinta da karatunta yake, bayan haka ba ta da baki. Ka rufa min asiri ka kwato min yancin ɗiyata kafin a illata min ita ko a yi mata lahani." Kuka ne ya ci ƙarfinta sai ta hau yansa don ba ƙaramin tausaya wa ɗiyar tata take yi ba. Rayuwa da mata irin Hajiya Maryam sai mai kaifin haƙuri da dabara, if not za ta manna wa mutum cutar hauka ne har sai ya yi ajalinsa. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.